Da gaske kin haɗu da Salim kuma ya ce yana son ki?
Wallahi kuwa, ni wannan abun ya ban mamaki. Cin amanar nan da me ta yi kama?
Wannan kaɗan daga aikin Salim ya wuce duk inda kike tunanin, Murja.
Ai na ga alama haka.
Amma kin san me nake so da ke?
Sai kin faɗa.
Ina son ki soyayya da Salim. What?
Kamar yaya? Ban gane hakan ba. Ta yaya zan yi soyayya da tsohon mijinki?
Na daɗe ina neman wannan damar. Na daɗe ina neman hanyar da zan rama cin fuskar da Salim ya min. Kuma sai yanzu Allah ya bani dama.
Ni fa gaskiya har yanzu ban gane inda kika dosa ba.
Murja, ina son ki soyayya da shi. Ki tatse min shi. Duk abin da ya samu ya da hannunki. Duk yadda zaki ki domin ki mallaki zuciyarsa.
Ina jin ki.
Salim ya auri Fa'iza ne domin kuɗin mahaifinta. Ni kuma ya aure ni ne domin hidimar da nake masa. To ina son ki tatse shi tas. Duk abin da ya samu daga hannunsu ya da hannunki da hankali hankali.
Gaskiya ke ƴar duniya ce, Ilham.
Ina da mata, ina son abata ruwan hawayen.
Murja, ki ta karɓan kuɗaɗe a hannunsa. Ba jinkirtawa.
Ina da matata.
Gaskiya ke ƴar duniya ce, Ilham.
Ta karki manta alkawar na yi zana share. Ina da mata, ina son abata.
Yanzu Salim, ka shirya wa kanka gaskiya kenan? Saboda Allah da Annabi Salim, baka gudun baki gaba ɗaya unguwar nan banda tsine maka albarka ba abin da ake yi.
Inna, me ya faru? Me kuma aka ce na yi?
Me baka yi ba? Yanzu Salim, a cewa har ta kai ka ga neman aure ban sani ba, a cewa har ka je ka sayo matar gida ban sani ba Salim. Salim, anya anya ba na aure aure ne ko zai zama hanyar mutuwa ka ba Salim. Salim, ka ji tsoron Allah, ina jiya maka abin da zai same ka.
Aure?
Eh, aure.
To ai inna, aure sunna ce ta ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma auren nan baya yawa baya kaɗan.
Rufe min baki. Ni na rasa inda ka ɗauko wannan jarabar aure aure Salim. Ni dai na yi imani da Allah mahaifinka bai yi haka ba. Tun da mahaifinka ya taso da ni kaɗai ya rayu har ya koma ga Ubangiji bai sake aure ba. Amma kai banda jarabar aure aure ba abin da kake. Salim, ka ji tsoron Allah. Duniyar nan ba ta da tabbas. Haba Salim, wai har ka zagaye ka je ka sayo mata gida Salim. Kai baka sayo wa kanka fili ba, ni baka sayo mun komai ba, saboda ka iya munafunci da gulma ka zagaye ka je ka sayo mata gida. Salim, ka ji tsoron Allah.
Gida?
Gida.
Haba inna. Duk wannan maganganun da aka zo aka gaya miki sharri ne kawai da hassada inna. In siya wata gida, to inna in ma gidan zan siya, wa ya cancanta in siya gida in ba ke ba? Ai ke ya cancanta in siya gida ba wata ba. Inna, sharri ne kawai da hassada.
Makaryacin banza, makaryacin wofi. To yanzu ka gaya min me abin shara a ciki? Auren da aka ce za ka yi shine sharin ko kuma gidan da aka ce ka sai mata? Faɗa min.
Inna, gabaki ɗaya sharri ne. Ba maganar wani aure, ba maganar siyan gidan nan, ƙarya ce. Sharri ce kawai inna. A daina zuwa ana gaya miki magana inna kina hawa kai.
Salim, ni dai ina jiya maka abin da zai je izo. Salim, ka bi a hankali. Duniya nan ba ta da tabbas, kuma duniya ba ta da gwani. Yau kai ne wallahi gobe ba kai bane. Ka bi rayuwa sannan a hankali Salim.
Inna, duk wannan maganganun na fa gaya miki sharri ne kawai. Hassada ce da baƙin ciki. Saboda haka dan Allah inna, ki daina yadda da maganganun mutane da suke zuwa suna gaya miki. Yanzu inna, saboda ba ni da hankali, idan ma gidan zan siya, ai ke ya cancanta in siyo gidan nan inna. Kawai sharri ne wallahi.
Haba dan Allah, ya za a yi ka ce min ba za ka zo ba yau, bayan ka san ina kewarka? Tuntunin kusan sati ɗaya fa rabona da in ganka. Wai haka soyayya take?
To, na ji. Ka mun alƙawari? Baby, don Allah minti ɗaya, bari na amsa wani waya, zan kira ka. Hello, rabin raina.
Hello?
Kamar kuwa ka san yanzu zan kira ka. Wallahi.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya ba lafiya ba. Kawai dai ba wani serious magana ba ne, ka bari sai ka zo gida muyi magana.
To kina ina ne?
Ina gida.
Shikenan, gani nan zuwa.
Hello? Sorry da Allah sweet. Wallahi mai wanki da guga na ne ya kira ni a waya.
Wai Murja, kin ce min kina da damuwa. Kuma wannan damuwar ta nuna har a fuskarki. Amma kin gaza ki gaya mun menene yake damunki.
Na rasa ina zan fara sanar da kai damuwa ta, Salim. Saboda abun ya yi yawa. Saboda ka yi ɗawainiya da ni, kar abin ya zamana cewa ba ni da godiyar Allah. Amma matsala ta, Salim, a halin yanzu ba wadda zan gaya wa in ba kai ba.
To kin ga Murja, yanzu dai menene ki gaya min?
Dama magana ce akan jari na, Salim. Ka san kuɗin gidan da ka bani bai isa ba, sai da na cika tara jari na. Yanzu maganan da nake maka, Salim, ba ni da jari. Kuma kwastomomi na sai kira na suke a waya. Yanzu abin da nake so da kai, Salim, don Allah ka bani jari ko da na miliyan 1 ne ko 2. Kada kwastomomi na su watse ya zama na bani da jarin komai a hannuna.
Lallai Murja, wai ke Murja in tambaye ki. Wai Murja, me kika ɗauke ni ne? Central Bank kika ɗauke ni ko ATM? Wai ke shi kenan Murja, baki da wata magana tsakanina da ke sai ta kuɗi? Wai Murja, a haka za mu yi auren nan kuwa? Shi kenan Murja, ko yaushe baki da wata buƙata sai maganar kuɗi tsakanina da ke ko?
To yanzu idan ban tambaye ka ba, waye zan tambaya? Ko ka manta kai mijin aure na ne? Kawai auren ne da ba ɗaura mana ba.
Kin ga Murja, ai ba ɗaura auren ba, kuma a haka ma za mu yi auren? To ai ko Fa'iza ba ta mun shan man da kike ba, ke baki da wani aiki sai maganar kuɗi ko? Baki da wani aiki sai uzuri na kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, kina son kaza. A haka za mu yi auren kuwa Murja? Anya Murja?
Fa'iza daban, ni daban. Da ina da shi Salim, me zai sa in tambaye ka ka bani?
To bara ki ji Murja. A gaskiya ni a yanzu ko 10,000 ba zan iya fitarwa ba wallahi. Ballantana har naira miliyan 1. Miliyan 1? Ina!
Salim, wai yanzu ni kake gaya wannan maganar? Lafiyar ka ƙalau kuwa Salim? Me yake damun ka?
Kinga, lafiyar kenan. Ina kan wata gaba ne da dole yanzu sai na yi taka tsantsan. Kinga, ko fa gidan da na sai muku sai ya muɗiɗa ake da ni a gari. Kuma kin san ni ba na son a ce sirikina ya san da haka, saboda duk duniya a yanzu ban da wani gata wanda ya fi na wannan sirikin nawa. Kin ga kuwa idan ya sani, to fa ina cikin gagarumin matsala. Kuma bari na gaya miki, wannan abin da yake faruwa na siyan gidan nan naku, har mahaifiyata ta sani da duk wani ɗan uwana ya san na sai miki gida.
To shikenan. Allah ya sa mu dace tun da haka kace.
Amin ya Allah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Sallama nake amma baki amsa ba, me yake faruwa ne ki gaya mu? Fa'iza, da ke nake magana, me yake faruwa ne da har zan shigo in miki sallama baki amsa? Fa'iza, magana nake miki fa.
Ba zan ce komai ba har sai Elvis ya zo gidan nan tukunna.
Elvis? To me haɗin Elvis da rayuwar aurenmu?
Mu ko ke da haɗi da Elvis, saboda duk abin da aka yi da shi aka yi, kaga ta nan aka hau, dole ta nan za a sauka.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina yaba.
Elvis, me ya kawo ka gidana?
Magana na zo ne.
Wace irin magana? Da wa za ka yi magana kuma?
Da kai.
Cikin kwana, sanki bayi rabu da jikina, na san za ki rufa asirina.
Fa'iza, share hawayenki, daina kuka, komai ya zo ƙarshe.
Ban gane komai ya zo ƙarshe ba. Me kake tunanin za ka faɗa?
Me kake ci na baka yana zuba? Magana da na zo mai ke.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Faiza, to ɗan ba mu guri za mu gana.
Kaga Fa'iza, zauna, babu inda za ta je, domin ita ma jigo ce a cikin wannan maganar.
A to shikenan, ni bara na ba ku guri, in ya so sai ku yi maganar ko?
Kai ma babu inda za ka je, domin kai ma wani jigo ne a cikin maganar.
Elvis, na san koma me kake nufin faɗa ba abu bane mai daɗin ji. Elvis, Fa'iza tsohon ciki ne da ita. Kaga kuma ba daidai bane ba ta ji labari mara daɗi. Kaga hakan barazana ne gare ta da kuma abin da yake cikinta. Saboda haka abin da nake so da kai, mu fita waje, in ya so sai mu magana.
A'a, ba inda za ku je. Ai komai a gabana. Ko ba na ji an ce ni jigo ce a cikin abin da ke tafe da shi ba.
Haba baby na, yanzu mummunan labari kike son ji daga bakin Elvis?
Fa'iza, Salim ya aure ki ne domin dukiyar ma'aifinki. Kuma duk abin da kika yi hidimar biki tsakaninki da Salim, daga kayan aro sai kuma na bashi, dukkansu a matsayin hannun jari suke. Ko ni kaina na zuba hannun jari a cikin auren ki ke da Salim domin samun riba.
Amma Elvis, me yasa ka ki bayyana min wannan lamarin tun farko? Me yasa ka ɓoye min gaskiya? Har ranar da na tsitsiye ka a gidanmu domin in san gaskiyan komai ka ki ka bayyana mani. Saboda me?
Ina jin nauyin faɗa miki gaskiya ne Fa'iza. Yanzu ma sai da na kai zuciyata nesa na iya bayyana miki gaskiya.
Don Allah Elvis, ka ce wasa kake yi, ba da gaske kake yi ba. Elvis, ko dai mafalki nake yi?
Ba wasa nake ba Fa'iza, kuma ba mafarki nake yi ba. Ga ki ga Salim nan, idan har abubuwan da na faɗa ba gaskiya ba ne, to ya ƙaryata.
Salim, da gaske abin da Elvis yake gaya mani, ashe dukiya kake so ba ni ba. Salim, ka ce min ba gaskiya ba ne. Salim, don Allah ko ƙarya ne ka mun ka ce min abin da Elvis yake faɗa ba gaskiya ba ne. Ok Salim, abin da Elvis ya faɗa gaskiya ne kenan.
Wallahi Elvis, ka ji tsoron abin da zai biyo baya.
Ni dai na faɗi gaskiya, don haka ko mai ta ja mini ta biya.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce, duniya ta yarda an gamsu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Lallai wannan cibiya ta bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da samo ingantattun magunguna da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen warkar da kowanne irin ciwo, kowanne irin larura. Za mu yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa garin Fulani da kuma al'ummar jihar Taraba da kuma al'ummar Gombe. Zan zo cikin garin Jimeta ni da kaina, zan kuma gudanar da aiki ni da kaina, kuma ina roƙon Allah yanda ya sa albarka a hannuna idan na ɗau magani na bayar ake samun lafiya. Duk wanda zai same ni a garin Adamawa, da izinin Allah ina sa rai zai samu lafiya. Zan yi aiki 1 ga watan 6 zuwa 7 ga watan 6, ma'ana sati ɗaya. Mutanen Taraba, mutanen Mubi, mutanen Gombe za su iya samu na a nan Jambutu Bypass insha Allahu Rabbi. Haka zalika mutanen da suke cikin garin Maiduguri birnin Shehu, zan yi aiki a cikin garin Maiduguri. Da mutanen da suke makwabtaka da Maiduguri, zan yi aiki a Maiduguri insha Allahu, ni da kaina ba yarana ba, a nan ofis ɗina da yake Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Zan fara aiki daga ranar 10 ga watan 6 zuwa 17 ga watan 6. Zan yi aiki na sati ɗaya a cikin Maiduguri bayan na baro Adamawa. Saboda haka al'umma su yi amfani da wannan dama wajen samuna ni da kaina a cibiyata ta bada magani na addinin Musulunci, wato Alhikima, a cikin garin Maiduguri a lokacin da na faɗa, da cikin Adamawa a lokacin da na faɗa.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake bukata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Yar baba, lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu.
Alhaji, ba wani serious issue bane yake damunta. Kawai dai stress ne yake ɗan damunta. Saboda ɗan tsawon lokaci da ta ɗauka Ba ta iya cin abinci. Shi ya sa wannan matsalolin suka faru. Sa'an nan Alhaji, bai kamata a ce mai juna biyu har ta ɗau wannan lokacin ba ta cin abinci ba. Dole za a samu matsala. Ka san hawan jini yana ba mace mai juna biyu matsala sosai. Ya kamata a bata bed rest yanzu don ta ɗan samu kulawa, saboda kada abin da yake tattare da ita shi ma ya zo ya samu matsala. Don haka duk abin da zai zama tashin hankali a tare da ita, to ya kamata lalle a nisance ta da shi, saboda ba abin da take buƙata yanzu abin da ya wuce hutu a tare da ita da kwanciyar hankali. Hasali wannan yanayin da na zayyano maka, a haka ya kamata a ce an same ta, gudun kar abin da yake cikinta shi ma a zo a samu matsala.
Dokta, dai wannan ne babu damuwa, za a kula insha Allah.
Sakamakon text ɗin da aka yi mata, wasu daga ciki ba su fito ba, shi yasa ban ba da wani abu yanzu da ya kamata a siya ba irin su magunguna. Amma da zarar nan da awa 2 na san ina sa ran insha Allah sakamakon zai fito gaba ɗaya, sai in haɗa gaba ɗaya, sai in rubuta magunguna da su wasu ma ko in kawo su insha Allah, sai ta yi amfani da su. Amma da Allah a kula da ɓangaren shan maganin ta sosai.
Insha Allah, dokta. Na gode ƙwarai da gaske. Na gode da kula da kake ba mu, dokta.
To shikenan, ni zan koma.
To madalla, dokta.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Salim,
Karki manta.
Ga takardar nan da biro.
Dad, wannan ta mece ce?
Yanzu ba sai an jima ba. So nake ka rubuta wa 'yar gatan baba takardar saki, da haka na baka wannan. Kuma ina so ka gane, ka ɗauke ta a matsayin resignation letter ka. Duk abin da ka sani, allura, duk abin da ka sani na baka, da dai da allura, ka tabbatar ka dawo min da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, dan Allah dan Annabi, Dad, kai min rai. Na bi Allah na bi ka, wallahi duk abin da ne na daina. Dan Allah kai min rai, Dad.
Kaga Salim, kar ka ɓata kanka lokaci, ka rubuta 'yar gatan baba saki kawai. Kaga, duk abin da ka aikata na sani, don haka na zuba ma ido kawai in ka gudun ruwanka. Wato Salim, abin da nake so ka fahimta, tun da na baka miliyan 10 ka sa su a gaba ka kashe ba tare da matarka ta sani ba, babban abokinka bai sani ba, na tabbatar da cewa baka da amana. Kuma ina so ka fahimci cewa fa ni ba sakarai ba ne. Ba yadda za a ɗauki ‘yata ƙwaya ɗaya tilo in danƙa maka in kuma baka dukiyata ba tare da na sa ma ido ba. Saboda haka ka fahimci kuma cewa duk abin da kake a tafin hannuna kake. Saboda haka ina ƙara jaddada maka, maza maza ka rubuta wa ‘yata takardar sakinta ka bani. Wannan lokacin nake jira. ‘Yar gatan baba ta fahimci da kanta kai ba masoyinta ne na gaskiya ba. To alhamdulillah.
Salim, za ka rubuta takardar nan ko sai na ci mutuncinka yanzu nan?
Share hawayenki.
Elvis, Na gode da aikin da kai ne, kuma ka cancanci tukuici a gurina.
Ba matsala, Daddy.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki rabo da jiki.
Na gode. Salim, Na baka nan da awa 24. Duk abin da ka sani naka a cikin gidana ka ɗebe ka fita. Idan ko ka ƙi, sai na ci mutuncinka. Ban guri.
Wato Elvis, kai Alhaji ya sa kake bincike a kaina?
Kwarai da gaske.
Lalle ka cika maci amana, butulu mara mutunci.
Idan har cin amanar maci amana a wajenka shine butulci, tabbas ni butuli ne. Kar ka manta, Alhaji awa 24 ya baka. Idan ka ƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Ba ta yin bidiyo sai ta matse ta fidda tsaraicinta fili.
Ginin mu ba shi da kyau ba shine fa nasa ba gida yanzu in ban sa abu mai kyau ba wallahi followers ɗina raguwa za su.
Mutumin da yake da followers 150,000 a TikTok a ce a gan shi yana kabu kabu.
Yanzu mi TikTok ɗin yi min. Da wannan kayan ne zaki TikTok ɗin? Kayan lefan nawa.
Na yi tunani, na yi research. Ni wallahi ba a gidan nan ya dace a haife ni ba.
Gidanku ne ba kya so a san cewa wannan gidanku ne?
Ko tsimma nake yawo da shi ba ni na haife ka ba.
Ni fa kin san kwanaki har mun magana da wani doctor akan zan siyar mai da oda na siya babbar waya ci gaba da TikTok.
TikTok ba zai auri yar TikTok ba. A gidanmu za ki je ki ringa TikTok, na rantse da Allah sai na kakkarya ki.
Tun jiya nake ta fama amma wallahi ko mutum 10 ba su kalle ni ba.
Ke baki ga wai yadda nake saka matsatsin kaya bane ba wanda duk namijin da ya gani sai ya yi sha'awa.
'Yan TikTok. 'Yan TikTok. Kamfanin M Soja Concept suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shirin mai suna 'Yan TikTok.
Da yawan mutanenmu sai sun je wuta a dalilin wannan application ɗin. Dan Allah kalle ta ko hijabi babu. Abin ma da ya fi mun ciwo shine matan aure su suka fi jafar abin suka riƙe shi hannu biyu.
Wannan TikTok ɗin shine abin da ya kamata a ce kowace mace tana yi.
Allah ya tsine maka balele.
Zamani mai yayi, zamani mai lokaci, zamani mai zuwa da abubuwan ban mamaki, zamani mai katafaren lokaci, a inda kaddara take sauka kala-kala. Wani sa'ilin bil'adama yakan tsinci lokacinsa ne da kuma kaddararsa a daidai lokacin da bai yi tsammani ba. 'Yan TikTok.
Sanadiyar TikTok da yarinyar nan muka kwana wajen kwanan mu.
Anya kai jini na ne ko ya Salisu?
Mashirin wannan shirin Zaharaddin A. Askon.
TikTok a gidana.
Duk mutumin da ya bar yarsa ta TikTok shi da ita ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Ita ta fara hadda Kur'ani ta sauke.
Ya ce ya tuba ba zai ƙara ba don Allah ba ka raba ni da shi.
Wallahi ko zan rasa raina ba za ki aure shi.
To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake.
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja 'Yan TikTok. Sai ku yi mana subscribing ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept. A nan ne kadai wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan TikTok.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.